Yajin aiki ne.
Kano, yadda masu adaidaita sahu suke yin yajin aiki a jihar Kano. Yajin aikin mako guda da masu baburan adaidaita sahu suka a jihar Kano da ke arewaci maso yammacin Najeriya suka fara a ranar Litinin ga wannan watan ya ci gaba da jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Ɗumbin da mutanen na musamman na mata da ƙananan yara ke ci gaba da taka sayyadarsu zuwa wuraren da suke son zuwa. Da safiyar Litinin ɗin nan yara 'yan makaranta sun riƙa yin tafiya mai nisa zuwa makarantunsu, yayin da mutanen da shekarunsu suka ja waɗanda Allah bai hore musu ba abin hawa ba ke tattaki zuwa kasuwa. Ga wasu daga cikin hotunan yadda suka kasance. Yanzu dai 'yar kurkura ta yi farin jini domin ta kai ga mutane na cin kwalliya su shiga bodin motar zuwa inda za su je saboda rashin adaidaita sahu sakamakon yajin aikin da matukan suke yi. Motocin kurkura kenan suke yawo ɗaukar fasinjoji a ƙasar wata gada da ke ƙwaryar birnin Kano, wato gadar Obasanjo Road. Su ma masu babura masu kafa biyu wato 'yan acaɓa kasuwarsu ce ta buɗe duk da haramta goyon babura da gwamnatin jihar ta yi a shekaru da dama da suka gabata. Wasu mutane da ke tattakawa da sayyadarsu zuwa wuraren da za su je sakamakon rashin adaidaita sahu. Wasu yara kenan da ke tafiya a makaranta a kekunansu T2T a cikin titin jihar Kano. Yajin aikin ya sanya mutane karya dokar hana yin goyon babura masu kafa biyu. Idan wannan ne karonka na farko, ka yi subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun labaruka a koda yaushe idan mun ɗora. Mun gode.